Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda ku sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya ɗauko storage wanda ake ɗora a kan Facebook. So da yawa za ka ga mutane suna ɗora bidiyo ko ɗan InShot bidiyo na storage akan Facebook ɗinku, akan Facebook ɗinsu. So kuma wannan bidiyon da suke ɗorawa baya zuwa da suna, barantane ka je Play, ka je YouTube ko kuma wani app ka yi downloading ɗin shi. Amma ga hanyar da za ka bi ka iya ɗauko shi a cikin wannan Facebook ɗin. Idan ka shiga ka kalli bidiyon ka ga ya ma ɗan storage ɗin da ake ɗorawa, za ka yi downloading ɗin shi, ka saving ɗin shi a kan galleryn ka ko kuma in ce a kan wayarka. Mutane da dama suna so su ringa ɗauko ko da pictures ne da ake ɗora a kan storage, to amma babu yadda za su yi downloading ɗin shi, dai screenshot ko kuma wani abu makamancin haka. Screenshot ɗin ma dai gaskiya ya fi yawa. So amma wannan hanyar za ka iya ɗauko pictures ɗin ko da mutum ya ɗora akan storage ɗin shi ko kuma bidiyo ne ya ɗora akan storage ɗin shi na Facebook, za ka iya bi ta wannan hanyar ka ɗauko. Kuma ko minti nawa ne ya ɗora, za ka iya ɗaukowa ya saving akan wayarka. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai, yana da kyau kowa da kowa ya santa. Za mu nuna muku wannan hanyar ne domin kowa ya santa kuma ya san akwai ta. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, bari mu ɗan yi muku wani bayani. Shine shi wannan application ɗin wanda za ka ɗauko shi wannan storage ɗin a cikin shi, babu shi a Play Store. Saboda haka ba za mu shiga cikin Play Store mu searching ɗin shi mu nuna muku ba, saboda babu shi. Wannan application ɗin akwai shi ne a Firefox ko kuma UC Browser ko Chrome Browser ko kuma wannan application ɗin na APK Pure. So a ciki kaɗai ake samun wannan application ɗin, domin application ɗin babban application ne. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a description na farko ko kuma in ce a wajen comment na farko. Dukansu ma dai za mu iya ajiye muku a ciki. Duk inda mutum ya ga zai iya shiga ya danna link ɗin ya ɗauko application ɗin, so zai iya shiga ya danna ya ɗauko. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu da farko, bayan ka je ka danna kan link ɗin application ɗin ka ɗauko shi, wannan shine application ɗin. Kun gan shi, wannan wanda muka ɗan zagaye shi ɗin nan, gashi nan a ƙasan shi nan an rubuta Storage Saver. To bayan ka ɗauko shi, kawai sai ka zo kai clicking a kan shi ka danna shi. Bayan ka riga ka danna shi, za ka jira shi ya kawo ka wannan fuskar ta farko. Gashi nan a nan ya sa mana allow. So wannan allow ɗin da ya sa mana ita za mu zo mu danna kawai. Bayan mun danna allow, to yanzu a nan sama za ku ga ya sa mana "Welcome to Story Saver". A nan wannan shine logo ɗin application ɗin, ko da ka je ɗauko shi ka tuna dai. So a nan ya ce mana "Login in with Facebook", a nan kuma ya ce mana "Login in with Instagram". So abin da za mu yi a nan, za mu yi login ne da Facebook, saboda Facebook za mu yi bayani a kan shi. Sai yanzu mu zo mu danna login akan Facebook. Bayan mun zo mun danna a nan, gashi nan a nan ya ce mana "Login by username and password", nan kuma ya ce mana "Login by cookie". So yanzu sai mu zo mu danna akan na login by username and password nan kamar haka, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, zai watso mana ƙasa, sai mu ƙara zuwa mu danna akan shi again. Bayan mun danna akan shi, sai mu jira shi zai buɗe mana ya kai mu inda za mu yi a alamar aikin. Ok, so yanzu mun tafi, zai nuna mana yadda za mu yi a mu sa username ɗinmu kenan na Facebook da kuma password ɗinmu, sannan mu login da Facebook. So yanzu a nan ya riga ya kawo mu wajen da za mu yi login. So a nan sama inda aka rubuta mobile number or email address, idan email kake amfani da shi a Facebook ɗinka, za ka iya sa email. So idan kuma number kake amfani da ita, za ka iya sawa. Idan suna ne ma, za ka iya sawa, shine username. Sai kuma password. So mu yanzu anan za mu zo mu sa abin da muke amfani da shi a Facebook. Kowa dai ya san abin da ake nufi da login. So yanzu za mu yi login ɗin Facebook ɗinmu. A nan za mu sa email ɗinmu ko phone number ko kuma username, duk dai wanda kake amfani da shi. A nan za mu sa username ɗinmu ne yanzu misali. Gashi nan muna sa username ɗinmu. So a nan sai mu zo mu sa password ɗinmu na Facebook.
To bayan mun gama sawa, sai mu zo a nan, sai mu danna akan login ɗin nan. Bayan mun danna akan login, gashi nan yanzu zai tafi alamar login. Yawwa, yanzu bayan mun yi login ɗin shi, gashi nan a nan ya kawo mana duk wani storage da mutum yake ɗora akan Facebook ɗin shi. So za mu iya yin downloading na pictures da kuma videos. Ga su nan dai kuna gani, wannan shine storage da ake ɗora akan Facebook. Idan kana da friend yanzu, idan ka koma kan Facebook ɗinka ka duba, za ka ga waɗannan duk su ne wannan ɗinsu da suka ɗora storage. So yanzu a nan gashi nan yanzu sun watso ma ne yanayin storage na kowa da kowa. Bari mu koma Facebook ɗin yanzu ku ga yanayin yadda storage yake akan Facebook ɗin. So yanzu gashi nan kun ga waɗannan shine storage ɗin da mutanen mu suka ɗaɗɗora. So yanzu kamar wannan muna ɗan bari mu nemo kamar bidiyo, sai mu fara downloading ɗin shi, kuma sai mu nemo pictures shi ma mu nuna muku yadda ake downloading ɗin shi. Kamar wannan yanzu shi
Allah ka nesanta mu daga biɗa, warzuquna tamassuka.
So yanzu kun ga wannan shine bidiyon. So ta yaya za mu ɗauko shi? Sai mu koma cikin wannan application ɗin na Storage Saver, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, a nan gefen hannunmu na hagu ga wasu ɗayan ɗigo-ɗigo nan ƙwaya uku, sai mu danna su. Ok, sorry, bari mu da kai alama arrow nan wajen, sai mu danna su. Bayan mun danna su kamar haka, ga nan wajen inda aka rubuta "download in web", sai mu danna akan shi. Bayan mun danna, direct zai kai mu cikin ainihin Facebook ɗinmu. So yanzu a nan kun ga ya kawo mu cikin Facebook ɗinmu. Idan muka ɗan ja yanzu haka kamar haka, muna ɗan ja, muna ja, muna ja. So yanzu akwai bidiyoyi a ciki, sannan kuma akwai pictures. So yanzu kamar wannan zai iya yiwuwa bidiyo ne, bari mu ɗan yi play ɗin shi. So kun ga yanzu kamar wannan, kun ga ba bidiyo ba ne, pictures ne. Bari mu koma mu nemi bidiyo, sai mu koma wajen ga inda aka rubuta "download in web". So yanzu bari mu nemi bidiyo. Kamar yanzu haka muna neman dai bidiyo ne. So yanzu wannan zai iya kasancewa bidiyo ne. So yanzu bari mu ɗan yi play ɗin shi. Kun ga wannan bidiyo ne, mun tsayar da shi. So yanzu ga wata 'yar alama a nan bayan ka yi play ɗin bidiyo ɗin. So yanzu wannan alamar sai ka zo ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta, a nan ya ce mana "If this app is using, please give five star, thank you." Sai mu ɗan danna akai. So yanzu bayan mun danna akai, sai mu ƙara danna download ɗin. Gashi ne ya ce mana wannan application ɗin ya riga ma ya yi download. Wannan hanyar, wannan abun mun riga mun yi downloading ɗin shi. So yanzu sai kuma pictures. Yanzu bari mu fita daga cikin wannan tallar. Sai pictures shi kuma, yadda za mu ɗauko pictures shi ma kamar da yadda za ka ɗauko wannan ɗin ne. Kamar wannan, sai mu zo mu danna akan ta kamar haka. Bayan mun danna, ga wannan alamar ita kuma sai mu danna. Bayan mun danna kamar haka, so wannan hoton za mu ɗauko yanzu, sai mu danna wannan alamar. Kun ga wannan alamar, ga ta nan, wannan ta ɓarin hannunmu na daman, sai mu danna. Bayan mun danna, gashi nan ya ce mana "download storage complete". So ta yaya za mu tabbatar da waɗannan abubuwan da muka ɗauko sun ɗauko? Sai mu zo kamar haka, sai mu nemi gallery ɗinmu. Bayan mun nemo gallery kamar haka, yanzu bayan mun nemo gallery, sai mu zo mu danna akan album. So yanzu bayan mun danna akan album, so yanzu a nan za mu nemi wannan hanya da aka ce mana Storage Saver. Gashi nan wannan wajen inda aka rubuta Storage Saver nan kenan, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, wannan kun ga shine wanda muka ɗauko, ga kuma pictures ɗin nan. So yanzu bari mu kunna shi ku gani.
Waiting, perfect picture, I'm still painting.
Kun gani, wannan shi kuma shine pictures ɗin da muka yi wa downloading. So wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon.
Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar like, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.